Tsoho ya to da sanda yana dogarawa. Yana zuwa sai aka ce, "Baba, ga 3,000 kai zaɓe." Sai ya ce, "A wace ce jam'iyyar Barau?" Saboda haka shi ya fitar da mu daga kangin da muke ciki. In ana ruwa ba ma iya haura a garurukan mu, amma mai girma sanata shi ya fitar da mu daga wannan kangin da muke ciki. Sai suka ce to a masa akwatin.
Wato baba tsoho aka ce ga 3,000 ka je ka zaɓe.
A 3,000 kai zaɓe, ce ani ba na son 3,000 ku jam'iyyar sanata zan zaɓa.
Wato baba ya san gaskiya.
Baba ya san gaskiya, saboda ya san tunaninsa na shekara 60 kafin ma a yabe mu. Ciwon da ya zauna masa a zuciya shekara da shekaru, yau mai girma sanata ya wanke masa yi. Saboda shi ya masa gadar da ta haɗa Tofa da Rimin Dako. In ana ruwa da a Tofa suke kwana, amma yanzu ana ruwa a cikin tsakanin Tofa da Ndere ko tsakanin Tofa da Rimin Dako, minti 1 za ka kai ka can yanzu. Za ka wuce rafi ba ma ka san ka wuce shi ba. Wannan mutanen ya za ka yi ka raba su da mai girma sanata? Sannan mai girma sanata ya musu kwalta, ita ce ta ɓalla har kurosin. Ya za ka yi ka raba su? Wacce jam'iyya za su zaɓa sama da ta mai girma sanata? Alai Kabiru, na kagara 2027 ta mu, ni na kagara a kai mu wannan lokacin, saboda na san in Allah ya kama 2027 to me za mu jira? Sai dai mu jira lokacin rantsuwa.
Kullum Honorable Shitima da ake kunci shine jagoran shirin, ni ko Kabiru nake.
In ya zamo gwamna ma ji daɗi.
A APC jam'iyyar ƙasar mu, ja mu farauta da dinkanawa.
Amsa kira maliyan Kanawa dan talakawa su samu gata.
Amsa kira maliyan Kanawa.
In kai mana gwamna mu samu aiki, duk jama'a yau suna ta fata.
In ya zama gwamna ma ji daɗi.
Ka zama shagon masa da kan ƙarya ne yan uba su bata.
Yanzu Barau shi muke a gwamna.
Babban deputy Senate President, jagoran dukkanin Kanawa.
Masu iya magana na cewa a duk lokacin da duniya za ta yi zane, sai ta fara daga hannun wanda ya fi kowa iya riƙe alƙalami. Haka nan a siyasa, in za a yi fashin baƙi, sai a fara daga kurkusa da mutanen da ke riƙe da sandan yanke hukunci. Wannan shine abin da ya faru a zaɓen cike gurbi da ya gudana kwanan nan, wanda ya sake zama madubin ƙarfin jama'a na mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya. Zaɓin Allah wanda ƙarfinsa ya zarce igiyar kogin Tiga, har ya zama abin nuni tsakanin ƙabilu da yankuna a wannan Najeriya. Wani tsohon halimin dako da ke yankin ƙaramar hukumar Bagwai a wancan ranar zaɓe, wanda shekaru sun yi masa katutu kamar yadda gawayi ke sa murhu baki, haka ya fito ranar zaɓe da sandansa a hannunsa, wanda tana ɗauke da tarihin tafiyar da ta zarce shekarun da ba a iya kirgawa. A lokacin ne aka kalle shi aka ce, "Baba, ga ₦3,000, ka je ka zaɓi tsarin jam'iyyar Kwankwasiyya." Tsohon ya kalli sandar tasa, ya kalli hannayensa, ya dubi masu ƙulla wancan makirci, sannan ya ce cikin nutsuwa, "Ni ba na sayar da haƙƙina da tsimin 'yan tsarfa, zan zaɓi wanda yake da adalci, wanda ya san haƙƙin al'umma." Da haka ya ce a nuna masa jam'iyyar mai girma Sanata Barau. Sannan ya ɗaga kai ya ƙara gaya masa cewa inda rijiya ba ta aje ruwa ba a buƙatar saka guga, wanda ya kawo ruwa mai albarka shine Sanata Barau, da haka suna tare da shi. Wannan lamari dai ya zama kamar rawanin da ake ɗora wa shaidan a bainar jama'a, domin ya ƙara tabbatar da cewa Kwankwasiya ta yi rauni, wanda a baya sun saba cewa suna da ƙarfin tudu da kwari, amma yanzu sun kasance tsuntsaye marasa fuka-fukin tashi. An ga yadda Bagwai da Shanono wannan zaɓe ya kasance, lamarin da suka yi sansani da adduna da takoba ta ko'ina, wanda suna tsorata mutane masu zaɓe domin dai sun san cewa ba sa tare da su. Yanzu haka dai mai girma Sanata Barau ta sake tabbatar da cewa ba kawai ɗan siyasa ba ne, garkuwar talakawa ne, ginshiƙin adalci, ƙashin bayan ci gaban Kano, mutumin da ya gano cewa siyasa ba hanya bace ta tara abin duniya, ɗawainiya ce ga mutane. Wannan ɗawainiya da al'umma suka gamsu yana yi shine suke tare da shi. Honorable Isa Moja Tofa tsohon ɗan Kwankwasiya ne wanda ya bar wuya ya kama gaskiya, ya gaya mana cewa yanzu haka dai wannan zaɓen cike gurbi ƙarfin sanata ya ƙara fitowa fili, duk da yadda gida da dawa aka ringa sa waigi ana walagigi. A ƙarshe dai mai girma Sanata Barau shine nasara. Yan Kwankwasiya ko sun je ƙasa warwans, musamman yadda aka jiyo suna raki suna cewa a kawo musu ɗauki, gashi can za a yi musu fafa dole a hukumar zaɓe.
To na farko dai, Alai Kabiru, ina yi mutanen jihar Kano godiya, kuma ina yi musu sallama irin ta addinin Musulunci. Sannan ina yi musu godiya yanda aka fito aka zaɓi jam'iyyar mu ta APC mai albarka. Muna yi wa mutane godiya, muna yi wa 'yan gari da Tsanyawa godiya. 'Yan Bagwai da Shanono muna godiya irin yadda aka tsinci kai bisa mutane sun fito sun jajirce sun zaɓi ra'ayinsu, an kawo wani ra'ayi daban. Sannan kuma muna jinjinawa mai girma Deputy Senate President. Lalle lalle wannan ya cika a yaba masa, sannan kuma ya cika gwarzo gaskiya.
Me hujja?
Wannan a hujja ita ce ai kaga ai yanzu ya nuna bambanci tsakanin da gwamnan jihar Kano. Saboda haka mai girma sanata ya nuna shine gwamnati kuma ya fi ƙarfin gwamnatin jihar Kano.
Ban gane ba.
To yanzu Ale Kabiru, banda abinka, duk inda aka riga da aka ce ba election, wata jam'iyyar ba ta iya ci. Amma yau jirwaye ne kamar wanka, a zo a ce an yi zaɓe an yi ɗaya da ɗaya, ai ka san abin ai ƙarfin ko wancan ya isa. Ale Kabiru, da sanin mu ni ina tsarin Kwankwasiya, Kwankwasa Allah ya ce.
Eh.
Eh, Allah ya ce yake.
Ban gane ba.
To haka yake.
Ai mun taɓa zuwa zaɓe Minjibir, mu muke tutiya mu ce a haɗa Minjibir, amma kar fa ka manta ƙarshe Gandu ne ya fito ya ce shege ka fasa. Mun je Minjibir ɗin koko da muka je me muka yi a ƙarfi na irin na Kwankwasiya Alai Kabir? A wannan lokacin ana ganin Baba Gandu da ma bai isha ba. To yau Baba Gandu da baya, duk wanda yake tunanin zai iya daga cikin gida zuwa gwamnatin jihar Kano mai ci a yanzu, duk wanda yake ganin zai iya dakushe nasarar mai girma sanata, to ai kaga shi yana tare da Allah, Allah ya isan masa komai.
To mai ƙara baka mamaki a wannan tsari?
Abun mamaki, mai magana da yawun gwamnati ya fito yake gayyata, ga shugaban jam'iyyar NNPP, ga jami'an kwamishinoni da menene da deputy gwamna suna a fito a yi zanga-zanga za a ƙwace musu zaɓe. Yanzu Alai Kabiru, banda ma rahin kunya da rahin sanin ciwon kai, abin da aka yi a Bagwai da Shanono, makami tsirara ka hana mutane zaɓe, amma ka zo ka fito wai ka ce wai a zo a yi zanga-zanga. To banda rahin kunya ma ne ya kawo wannan?
Wato sun gama karaya kenan dai, sanata ya fi ƙarfin su.
Ai sanata ya fi ƙarfin gwamnatin jihar Kano a yau, kuma gwamnatin jihar Kano ta nuna ba za ta iya ba, ba ta iya wakilta al'umma ba. Wakilcin jihar Kano ta mai ƙwazo, sai wanda yake jajirtacce, amma gwamna ba jajirtacce bane ba, ba zai iya jajircewa akan wakilcin jihar Kano ba. Kuma dama wannan kuma abun mamaki bane ba dan ma sanata ya zo yayi wannan. Wanda yake gwagwarmaya a ƙasa, yake kwatar wa arewacin ƙasa 'yanci, yake kwatar wa jihar Kano 'yanci, yake kwatar wa Kano ta arewa 'yanci, to kuma yaushe wani ɗan abu zai zo ya gagare shi?
Wato wannan alama ce da ke nuna cewa a zaɓen gwamna da ake kiran mai girma Sanata Barau, idan ya ansa ya fito, Kwankwasiya ta gama yawo.
To Alai Kabiru, akalla ba a kasara ba, inda muke da matsala yau ba mu da ita. Kano ta arewa dama tabbas ta mai girma sanata ce, Kano ta kudu ta mai girma sanata ce, Kano Central mun yadda su ja mu ja. Ko mutum hauka yake ya ishe je Kano ta kudu ya ce zai tada su kawo?
Ban gane ba.
To ya misali, ko wane ne mutum ya isa je can ce zai musu rayin kunya yadda ya ga dama? Nan Kano ta arewa duk ga yadda aka yi, kaga an mana irin wannan rayin kunya?
A.
Mai girma sanata ya cika gwarzo, ya dole a yaba masa duk yadda ya kamata. Alai Kabiru, abin da zai baka mamaki, a nan magautanmu ita ce Rimin Dako. Wannan solodiyar namu na karamar hukumar Toba shine shugaban karamar hukuma. Ai can aka je da mu, can aka kai shi. Inda aka kai shi tsakaninsa da Toba bai wuce kilomita 1 ba, wanda in ka koro su a ƙasa za su zo. Inda an san malalaci ne, sai aka ba shi kusa da shi. Alai Kabiru, ina jin akalla a gabansa tsoho ya to da sanda yana dogarawa, yana zuwa sai aka ce, "Baba, ga 3,000 kai zaɓe." Sai ce, "A wace ce jam'iyyar Barau?" Saboda haka shi ya fitar da mu daga kangin da muke ciki. In ana ruwa ba ma iya haura a garurukan mu, amma mai girma sanata ya fitar da mu daga wannan kangin da muke ciki. Sai suka ce to a masa akwatin.
Wato baba tsoho aka ce ga 3,000 ka je kai zaɓe.
A 3,000 kai zaɓe, ce ani ba na son 3,000, ku jam'iyyar sanata zan zaɓa.
Wato baba ya san gaskiya.
Baba ya san gaskiya, saboda ya san tunaninsa na shekara 60 kafin ma a yabe mu, ciwon da ya zauna masa a zuciya shekara da shekaru, yau mai girma sanata ya wanke masa yi. Saboda shi ya masa gadar da ta haɗa Toba da Rimin Dako. In ana ruwa da a Toba suke kwana, amma yanzu ana ruwa a cikin tsakanin Toba da Ndere ko tsakanin Toba da Rimin Dako, minti 1 za ta kai ka can. Yanzu za ka wuce rafi ba ma ka san ka wuce shi ba. Wannan mutanen ya za ka yi ka raba su da mai girma sanata? Sannan mai girma sanata ya musu kwalta, ita ce ta ɓalla hakkurosin. Ya za ka yi ka raba su? Wacce jam'iyya za su zaɓa sama da ta mai girma sanata? Alai Kabiru, na kagara 2027 ta zo.
Ban gane ba.
Allah ya kai mu, ni na kagara a kai mu wannan lokacin, saboda na san in Allah ya kawo 2027 to me za mu jira? Sai dai mu jira lokacin rantsuwa.
Wai kana ji a jikinka sanata inda ya ansa kiran nan kawai ya gama cin zaɓensa?
Ai sai dai in ya bada mu kuma ya cutar da mutanen jihar Kano, ya cutar da 'yan Kano ta Arewa, ya ce shi ba zai takarar gwamna. Amma in dai zai takarar gwamna, in dai ka san abin da ake kira gamo da kasawa, to ai wannan shine.
Alhaji Isa, me kuke takama da shi ya kaɗe?
Abin da nake takama da shi, Alai Kabiru, mai kyau baya talla.
Haka ne.
Mai kyau baya
Amma an ce talla tushen ciniki.
Shi ne a to ai tushe ne, amma mai kyau, in dai kana da kaya mai kyau, Alai Kabiru, sai an zo. Duk inda kake ma sai an nemo ka in dai kana da kaya mai kyau. Saboda haka ni tun da nake a tarihin siyasa ta ban taɓa riko wani ɗan takara mai kyau wanda nake ganin gamo da kasawa, in dai na tafi da shi wajen mutane to na siyar, saboda na san ba tallan turmi za ni ba.
A matsayin ka na tsohon ɗan Kwankwasiya, wannan gwamnan da kuka kawo fa an ce yana da wahala ya ƙara ka da shi.
To Alai Kabiru, shi gwamnan ya san ta ya zo?
Ba ɗaya ya ba.
Ya san me aka gaya mutane ya zo? In za ka kashe gwamna, bai san me isan moda ake gaya mutane lungu da sako na Toba akan ya zo ya wakilci al'ummar jihar Kano ba. Ya san me Alhaji Yare Inuwa Toba ya faɗa? Bai sani ba. Alai Kabiru, ni inda na gode wa Allah na ji daɗin wannan abun, yau jami'an da suke cutar da gwamnatin jihar Kano, suke cutar da gwamna, suka mai da gwamna shi ma bai san kansa ba, su suke zanga-zanga a fito za a karɓe musu zaɓe. Wannan ba sakayya ba ce? Ni na bi fejin wani ɗan Kwankwasiya wanda ya fara rubutu a zo za a karɓe musu zaɓe a fito INEC ce, yace tun da muka ci zaɓe kun taɓa gayyata mu mu zo gidan gwamnati? Ce yau tun da wahala ce za a karɓe mana zaɓe kuke gayyata mu?
Alai Kabir, in dai ka ga bidiyon ka duba, za ga su nawa ne. Jami'an da suka cutar da gwamnatin jihar Kano ne, jami'an masu cutar da gwamnatin jihar Kano, jami'an da suka cuci 'yan Kwankwasiya, suke cutar da mutane a jihar Kano, su ne suka tattara a nan. Kun yi karfa karfa wajen zaɓen ƙananan hukumomi. Yau ku da wanda kuka kawo ku ne a bakin INEC. Talaka bai zo ba saboda ya san ba gwamnatin talaka ba ce, ba gwamnati ce mai kare 'yancin talaka ba. Talakawa sun fito sun zanga zanga, sun zaɓi abin da suke so. Amma daga cikin wannan gwamnatin, da kan gwamna zuwa jami'an gwamnati, ba da buƙata a ba talaka abin da yake so.
Honorable Kitima da ake kunci.